Abba Gida Gida, tafiya ta da Abba ba tun yin su bace. Tun kama a bayi kwamishina yake sayan nama hannu da mata da ɗansa na cikin kayan kara. Dan saboda ni a kan Kwankwasiya kai da fata ba na ƙasa da gwiwa akan tafiyar nan ta Abba. Ba ta yanzu ba ce, tun an ka bashi kwamishina muke tare shi har ya dawo Allah ya bashi.
Akalla ka kai shekara nawa a wannan tafiya?
A wannan tafiya ta Abba ina ga na fi shekara 25 tare da shi Abba. Akan ni masoyinsa duk ina ya kuma a dan nake, dan saboda kwastoma na da 'ya'yansa da iyalinsa gaba ɗaya wajen suke sayan nama. Ba wadda tafiya da ni ba ƙarfi irin ta Abba Gida Gida dan akan ta nake, dan saboda mu na ga na yi na gani, shi yasa ni dora akan wannan tafiya ta Abba Gida Gida nake akan ta da ni da talaka na jihar Kano gabaki ɗaya. Ina da ƙungiyoyi da dama waɗanda muke taya tare su akan wannan tafiyar. Nace duk su haɗe man kai kundo ga mai gida na shi da mu dora akan wannan tafiyar. Tun lokacin da aka tsaya yana tare Atiku Abubakar, tun lokacin da tsaya wannan takara, ni kuma bai tangarɗa ba da ni da magoya bana, ni yan dangwale gare ni. Duk wani ɗan dangwale na jihar Kano, in dai ba san kuce ne ba san fare kai na haɗo har Kanawa ɗin.
Madugu, idan na fahimce ka, a shi dai gwamna mai ci a yanzu, wato Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ko a ma'ana ka daɗe da saninsa kuma kun daɗe kuna tafiyar siyasa tare da shi.
Mun daɗe mana ta siyasa tare shi, a kansa ma nake dora akan wannan tafiyar. Ba wai ba shekara 8 ɗin nan ba, shekara 30, 40 yanzu duk ina tura ma ni a nan nake tare da yan dangwale na. Wai ba irin ni ciyaman ba wanda zai ɗaukan mai a dai sau 50 ba ko mota 50 a sai gidan gwamnati a yi na wuwu a yi na wuwu, a ni ba gari ni yan dangwale ya gare ni kuma su muke ne. Ai ya ji abin da mai girma ko ya faɗa.
Kana nufin ka ba wa wannan gwamnatin da take ci a yanzu ta NNPP gudunmawa sosai lokacin da aka gudanar da zaɓe kenan?
Na bata gudunmawa Sosai, jini da fata na ba da tani da ɓangaren talaka na gabaki dan har yanzu ni suke dubawa ba abu ba. Dan nisa su wannan aikin, kuma ina ganin wata tafiyar da ake a yanzu akan gwamnatin ta Abba.
Kana nufin dai da gudunmawarka a cin zaɓen ita wannan gwamnati da
Sosai ko da ƙarfin lokacin da kai dan jiniya kana yawan tambaya, lokacin da Abba aka bashi ci na ɗaya na farko ne da aka ba a Gawuna, da aka ba shi Gawuna, wallahi sai
Ma'ana shari'a da aka gudanar.
Wannan shari'a da aka gudanar aka ba su ci ɗaya, aka ce yawa Gawuna ya ci. Ina cikin
Kana nufin dai kun ji damuwa amma gwiwoyinku ba su saraya ba, kuna da ƙwarin gwiwa cewa za ku samu wannan gwamnati.
ina suka Nasara akan Abba akan wannan tafi da yake
Kuma kun jajirce kai da fata.
Eh, kai da fata, inda kungiyoyi suke samu na hadda na gobara da suke samu na ciyaman ya ake ciki, nace ku yi haƙuri, mu adda nasara. Wancan mamir ɗayan da aka yi da Atiku, mu mun kai nasara, aka yi ɗan ƙoƙarin aka amshe muna.
Shekara ta 2019 kake magana kenan?
Kwarai ko. Ita muna sani.
Kana nufin a wannan shekara ba ku ka ci ba a jam'iyyar APC ta
Mu mun ka ci, ni Ali mai nama kasuwa kuma akwai.
Kana da tabbacin haka?
Ina tabbata ga akwai lokacin da yaron sai same ni kasuwa, ce ai Ali da mu ne a cikin gidan gwamnati. Nace babu komai, mu hari gaba, amma insha Allah gaba, insha Allah sai mun ki masu a ƙasa APC. Kai za ka zaɓe APC ne. Talaka na wanda aka walakanci akan wannan tabe APC za su je zaɓe ta. Akwai wasu talaka na ko bai namun kai su cewa Sakwata sun kaura ƙungiyar ta haura guda 50, sai yan ƙungiyar AB suka ta same su, ai muna buƙatar ƙungiyar na ƙuri'a wannan taku. Sai suka ce a mu muna da ciyaman ɗin Alima duk mai nama ka, to ku bari mu kira shi. Daga nan suka kira ni ban nama na ce ina zuwa na same su, ana da maka ga ƙungiyoyin ABC ta same su. Na ce musu a ku ba ku ga illar da ABC ke wa 'yan Najeriya ba, kuma har ma yanzu ku ce ku zaɓi wani ABC a kanan layin kuke sai da nama ko ya kuke sai da to an tashe ku, kuma ɗan ABC ku ba mu ƙuri'a ku je ku jefa masa.
Yanzu ina kiran ka ga wannan gwamnatin taku ta NNPP Kwankwasiya.
Ni kiran da nake a Abba, ai ya san mun san da kungiyoyi na gabaki ɗaya mai yi ne, kuma suna korafi a kaina. Nake ce ni ba zan yi ƙasa da gwiwa ba akan wannan tafiya ta ABC da Abba Gida Gida. Ni na san kowaye. To ai kai ce ma ana cewa wai Abba din har yanzu kai bai ganka ba, mu ɗan dangulan naka shi bai gan ba. Nace wallahi fa ni da ƙarfi na da gwiwata nake yi, da kuɗi na nake yi. Ai akwai wani mai gidan mu a Dala yake, yanda ka san yana son Kwankwaso da kuɗin da komi da komi da kado su ya sayar ya yi, to haka nake a Abba. An kasuwar jihar Kano gabaki ɗaya ko wani ana haɗa naɗa masa ciyaman ciyaman, ana cewa ciyaman ciyaman, ku zo mu goya ma Abba baya, ku zo mu goya Abba baya. Yan ƙungiyar suka zo nan kasuwanni suka samu wancan mai jan hular kasuwan guda biyu, suka ce su yan Kwankwasiya ne, aka ba su fam, aka ce to muna neman ku ka buga.
Aka neme su je su cika fam, aka suka ce ka je ka buga ofis mu na nan bene na 13. Na ce zan zo. Na farna wannan nama na tafiya da ina zuwa, ce ina fam ɗin na kasuwar Rimi wanda ake neman takarar ciyaman, wanda ake son a ba Abba wannan ƙuri'a. Ni ce a kawo shi, dama ni Abba na ne, kuma ni mai jama'a ne, ni 'yan dangwale gare ni, ba irin wa'annan wai 'yan siyasa ba za su ɗauki wai mutum a dai san ko mota 50.
Alhaji Madugu, yanzu a ƙarshe menene fatan ka da ita wannan gwamnati ta?
Fata na ai ba wai wannan shekara 4 wai da Abba zai ba, da shekara 8 mu miƙa shi ma shekara 30.
Kana nufin idan ya kammala zangonsa na farko ya ci gaba kenan a zangon na biyu?
Ya ci gaba da yi, ba wai dakata ba. In ya dakata, ai ya dakata da akan ƙungiyar talaka na.